Burinku ya cika, ba dai fuska na kuke so ku ɓata ba? To gashi kun ɓata min fuska na, kun lalata min fuska na. Da kai nake, kai da ka min haka ko kuma ka sa aka min haka, domin ɗayan biyu ne. Ɗayan biyu ne, ko kai da ka zo ka aikata kayi ne don son zuciyanka, don kawai kana jin cewa ka tsane ni, ko kuma aka biya ka aka saka. To da kai da aka sa ko kuma wanda ya saka ka, domin ni ban san su waye ku ba, ban san me na tare muku ba, me nake da shi, wace ce ni. Kullum ina karauniyar abin da zan sa a bakin salati ne, ni ba gida ba, ni ba mota ba, ni ba dukiya ba.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar tawa, inda wannan baiwar Allah ta fito social media take nuna alhininta da kuma baƙin cikin abin da aka yi mata bayan wani matashi ya je ya sare ta a fuskanta daga hancinta zuwa bakinta, amma kuma ƙwarai da gaske bata ji daɗin abin ba. Inda ta fito social media take nuna cewa ita ma bata san waɗanda suka yi mata wannan abun ba. Shin kuna ganin zai yiwu kuwa haka kawai empty a zo a sare mutum ba tare da wani dalili ba, ko kuma akwai wani abun da ta yi musu? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na gida Najeriya da ma na sassan duniya baki ɗaya. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Burinku ya cika, ba dai fuska na kuke so ku ɓata ba? To gashi kun ɓata min fuska na, kun lalata min fuska na. Da kai nake, kai da ka min haka ko kuma ka sa aka min haka, domin ɗayan biyu ne. Ɗayan biyu ne, ko kai da ka zo ka aikata kayi ne don son zuciyanka, don kawai kana jin cewa ka tsane ni, ko kuma aka biya ka aka saka. To da kai da aka sa ko kuma wanda ya saka ka, domin ni ban san su waye ku ba, ban san me na tare muku ba, me nake da shi, wace ce ni. Kullum ina karauniyar abin da zan sa a bakin salati ne, ni ba gida ba, ni ba mota ba, ni ba dukiya ba, ba ni da komai. Hasali kun ga wayan da nake rayuwa da shi har yanzu 11 ne gashi. Me nake da shi har da za a bibiyi rayuwata a aikata min wannan aikin? Abu guda ɗaya a cikin wannan abin da ya zama izina akan wannan abin shine wanda suka aikata abin nan. Yanzu ya kamata ku san cewa ɗan adam baya taɓa ɗaukar ran mutum sai mahaliccinsa ya so. Domin da dukkan yanayi raina kuka so ku ɗauka, sai Allah ya gwada muku cewa ba mai ɗaukar ran ɗan adam sai shi da ya busa mana wannan ran. To ko a haka na kwanta na faɗi na mutu, na san cewa Allah ya gwada muku ayarsa, kuma zan yi alfahari da cewa burin ku bai cika ku kashe ni ba kuka so. Dan duk wanda ya ga abin da aikata min ya san kisa ne. To Allah sai ya gwada cewa ina da sauran numfashi a duniya. Kuma har yanzu rayuwana yana kan me zan ce guda biyu ne, rayuwa ko mutuwa. To ni ko iya haka na haɗe na mutu, na gode wa Allah. Shi ya busa min rai kuma shi ya ɗauka a sanda ya so. Don wani manufa da ka cimma a kaina na lalata min fuska da kai, burinka ya cika. Wala ban damu ba, domin kowane bawa da ƙaddararsa. Ni wannan ce ƙaddara.
Da fatan dai kun ji duk abin da ke faruwa da wannan baiwar Allah. Addu'an da za a yi mata shi ne Allah bi mata haƙƙinta, inda suka zalunce ta Allah ya tona musu asiri. Amma kuna kallo, shin haka kawai empty zai iya yiwuwa mutum ya sari mutum ba tare da wani dalili ko kuma wani laifi ba? Duk da ma dai ƙasar da muke ciki ƙwarai da gaske tana cikin ruɗani da kuma rashin tsaro, amma kuma hakan ba zai iya yiwuwa ba ba tare da wani dalili ba, musamman in dai a cikin al'umma ne, da ma a gefen gari ne zai yiwu. To amma menene ra'ayinku? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka, inda za mu ci gaba da kawo muku da labaruka daban-daban na gida Najeriya da ma na sassan duniya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya tona asirinsu, Allah ya bi mata haƙƙinta.